منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani. Ardi kullillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, sammai da kasai na wane ne? Allah ya ce, ka ce na Allah ne. Allah ya sanya wa kansa rahma, kuma zai tara ku zuwa ranar tashin kiyama, ranar da ba ku kwanto a cikinsa. Waɗanda suka taɓi, suka rasa kawunansu, ba za su kasance cikin masu imani ba, za su taɓa imani ba. Wannan ayar ta ƙunshi matsala mai girma, shahararriya ƙwarai. Allah ya ce, ka ce masu, sammai da ƙasa na wane ne, ko sammai da ƙasai na wane ne, ko abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na wane ne? A ƙa'idan wannan tambayar ba ta da amsa sai ɗayan biyu dole. Ba ta da amsa sai ɗayan biyu, shi yasa Allah ya amsa. Ko dai mutum ya sani ya ce na Allah ne, ko kuma ya ce bai sani ba. Amma ba wanda yake da amsa banda biyun nan. So a taƙaice za ka iya cewa amsar guda ɗaya ce, domin shi wanda bai sani ba ba hujja ba ne akan wanda ya sani. Wanda bai sani ba ba hujja ba ne akan wanda ya sani. Ba wanda ya taɓa da'awan mallakan sammai da ƙasai. Domin daga cikin tabbacin mallaka na farko, rigayan samuwa kafin samuwan abin da aka mallaka ɗin. Na biyu, tasarrufi, aƙalla tasarrufi. Za ka iya cewa, ai to ai na mallaka ta hanyar gado ne. To amma dai akwai mai mallakan na farko, ko wanda ya riga samuwa kafin wannan abin wanda ya fara mallaka ɗin. Na farko kenan. Na biyu kuma mutlaƙin tasarrufi a cikinsu, ya zama mutum yana juya su, yana da iko cikin jujjuya su. To kaga waɗannan babu wanda yake wannan da'awan, ko duk masu dai da'awan mulki sai dai su riƙa da'awan mulkin abubuwan da ke masarautansu. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Kaga duk da da'awan shi da ma ya gama da'awan, ai kaga cewa yayi ai masa matattakala ya je wajen Allah a wahaminsa, ko ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Saboda haka a taƙaice, wato ba wanda zai iya da'awan mallakan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, ko dai ya ce bai san mai su ba, ko ya yadda na Allah ne wanda ya halicce su. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya hutar da mutane daga taharrus, ya ce ka ce musu na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma.
Allah ya wajabta wa kansa, yadda na so fassara ya ce ya sanya wa kansa, ya wajabta wa kansa jin kai. Ban so amfani da kalmar wajabtawan bane sai in za a yi bayani mai faɗi, saboda kar a shiga babi na, domin wajabtawa a nan wajen malamai suna cewa wajabtawa ne na iltizami ba na ilzami ba. Wato walillahi almasalul a'la, wajabtawa ne fi siyaqi kulli man ma fi samawati wal ardi qul lillah. Ko da kai abin da ma naka ne na mallakan aro da Allah yake ba bawa, mallakan aro, ko da a kayanka na mallakan aro kana da yanci ka yi yanda ka so da kowanne, amma zaka tsara wa kanka, ok, zan yi wato walillahi masalul ala, walillahi masalul ala. Idan mutum yana da tufafi ko yana da takalma ko yana da motoci, sai duk in za shi masallaci ya ɗauki mota ɗaya, duk in zai je ofis ya ɗauki ɗaya, ya cutar da ta zuwa ofis kenan? In ka ce ai baka wa motar zuwa ofis adalci, sai ce ai nawa ne, ko ba haka ba? Sai ce ai nawa ne. Ma'ana abin da yake nufi da nashi ne, yana da ikon tasarrufi cikin abin da ya mallaka yanda yake so. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala a cikin halittansa shi ma, na'am, shi ya ce ya ɗaura wa kansa yin jin kai, amma kada ka ɗauka wannan jin kan wajen wajibi ne akan Allah irin wajibcin da muka sani na shari'a na mutane. Domin aka ce wajibi a shari'ance a tarifi shine abin da wanda ya aikata shi yake cancantan yabo ko lada da aikatawa, kuma in ya aikatawa yake cancantan zargi akan rashin aikatawa. Ma yastahiqu sahibuhu li fi'lihi al-madha aw li tarkihi dhamma, ko wa li tarkihi dhamma wal uqubata in ya zama mutum ne. To kaga Allah subhanahu wataala ai kowa ya san irin wannan wajibcin da ya ce ya wajabta wa kansa rahma ba irin wannan wajabcin ba ne, wajabci ne na karamci na falala. Shi yasa suke cewa saka wa bayi da Allah yake yi wato akan kyakkyawan aiki ya ba su aljanna baiwa ce da falala. Idan kuma ya ba ya azabtar da mutum, adalci ne. Sannan abin da Allah zai baka ba samanul amal ba ne, ajrul amal ne. Wato samanul amal shine jinga, ka yi a biya ka. To ba ka yi a biya ka ba ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce ya zama mai jinga da bawa. A baka gama shi Allah shine ya ce a matan manzansa sallallahu alaihi wasallama shi ya ce a'til ajira ajrahu qabla an yajufa araquhu ba, ka baiwa wanda ka sanya aiki ka biya shi ladan aiki tun kafin zufan aikin ya bushe. Sai Allah ya jira bai biya ka ba sai a lahira. Ai tun kan kai aikin Allah ya biya ka har da canji ma. Tun kafin ka aikata an biya ka har da canji. Bal ma kila sai dai ka ce wato gaba ɗayanka kana taƙallubi cikin rahaman Allah da jinƙan Allah. Amma fa wannan mas'alar mas'ala ce da ta zama dalilin fitinar ɗa'ifa mai girma a cikin tarihin musulunci. Shin sakawa wanda ya kyautata aiki wajibi ne? Azabtar da wanda ya munanta aiki wajibi ne? Ga Allah ake nufi. Da yawan munasan sun san mu'tazila, ta'ifan i'tizal al-mu'tazila. Ko da yake mu'tazila sunan da mu muke kiran su ne, amma su ba sunan da suka sa wa kansu ba kenan. Wannan ma matsala ce ita ma abin bashin ta can bayan Ramadan. Wato sunayen ɗawa'if tsakanin sunan da suka sa wa kansu da sunan da wasu ke kiransu da shi. Su sunan da suke kiran kansu da shi ahlut tauhidi wal adl, saboda suna da wasu al'usul guda biyar, suna da wasu asalola guda biyar. Asalinsu na farko tauhidi, na biyu adalci, na uku almanzilatu baina manzilatai, na huɗu alwa'd wal wa'id, na biyar al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wannan ta'ifa wato tana da ƙarfi a cikin tarihin musulunci. In ba dan fitinan da ta sami kanta a ciki na ƙadar da fitinan halƙil Qur'an ba, suna da ijtihada, sun yi wa musulunci hidima mai ƙarfi, musamman a janibin ƙwaƙwalwar Watan masail na ƙwaƙwalwa na addini, watan almasailul aqliya. Ilimi ba zai manta da manya-manyan malaman su irin su Bishrul Marisi, babban almajirin Abu Yusuf, wanda ilimin usulul fiqh ba zai iya tsayawa da ƙafafunsa babu yatsun Bishrul Marisi a cikin wannan ƙafafun ba, musamman dai usulul fuqaha. Dukan mu mun san irin su al-Imam Zamakhshari a cikin ilimin tafsiri da sanin wato ma'anonan balaga masu zurfi na Alkur'ani mai girma. Kusan kowane malamin tafsiri da ya zo bayansa iyalin shi. To amma waɗannan mutanen kuma sannan sun ɗaukaka nazariyan adalci, domin sauran makarantun musulunci, har da madrasatu ahli sunna wal jama'a ɗin da duk sauran makarantu, babu makaranta, wata nace makarantu na nufin mazhabobi na fahimta na addini, babu wata mazhaba ta fahimta, mazhaban i'tiqad ba mazhaban fiqh ba kuma, babu wata mazhaba ta fahimta da ta kannana nazariyan adalci, ta yi taƙninin wannan nazariyan kamar yadda malaman Mu'tazila suka yi. Wato sun yi taƙninin matsalan adalci, sun za a iya cewa suke da mausu'a ta adalci. Da kuma kasan adalci ɗaya daga cikin abubuwan da a rayuwa gaba ɗaya take ginuwa a kai, ko a ce nizamul kawai gaba ɗaya ke ginuwa a kai. Sun tsawaita magana a cikin adalci da magana cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, wanda in ka koma kuma babu lokaci ne, amma za ka samu abubuwa ne duka suna da alaƙa kuma da siyasa, yadda ma aka yi aka ɓata su da yadda aka kalle su da abubuwa duka suna da alaƙa da siyasa na addini na al'umman musulmai a waɗannan lokutan, domin su suna cikin 'yan tawaye. 'Yan tawaye ba su yadda sarki ko shugaba ya abin da ya ga dama ba wanda zai ce masa komai ba, ba su yadda ba. Ba su yadda in ka zama shugaba shikenan kai duk abin da ka ga dama. Shi yasa suke da wannan ka'idar mabda'in na al'adl din da kuma wancan mabda'in nasu na al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. To amma an sami wato fitina sosai daga Mu'tazila a cikin tarihi. Daga cikin mafi girman fitinan da suka haifar ko suka zama dalilinsa a cikin tarihin ilimi na musulunci shine wannan matsalan ta al'adlul ilahi, yadda suka fahimci adalcin Allah, wal iyadu billah, cewa dole ne ga Allah ya sanya wanda ya yi masa biyayya aljanna, dole ne ga Allah ya sanya wanda ya saba masa cikin wuta. Akwai wata ka'ida kuma za ta biyo wannan, duk da Jahm ibn Safwan da aqwal ɗinsa, duk da wato ana cewa a itizal farkon wanda ya fara zuwa da shi Wasil ibn Ata, almajirin Al-Hasan al-Basri, a matsalan al-manzilatu baina manzilatain, wanda ita ma asalin ta matsala ce mai alaka da siyasa a wancan lokacin. To amma shi ma Wasil ibn Ata din za a iya ɗagawa a ce a ai akwai Abu Hashim ibn Muhammad ibn al-Hanafiya, kila ya riga shi cikin aqwal din itizal ɗin. To amma ala kulli halin dai, wato matsala ta biyu ita ce matsalan qadariyya, domin abubuwa ne da dole sai sun tafi kafa da kafa da juna. Duk wanda ya ce dole Allah ya saka wa bawa in yi biyayya, to sai kuma ya mai da biyayyan aikin bawa ne ba da ikon Allah ba. Ina fatan mun fahimta. In dai zaka ce Allah dole ne ya saka wa wanda ya bi shi da aljanna, dole ya saka wa wanda ya saba masa da wuta, to sai kuma ka mai da shi aikin bawan nashi ne, yin sa ne, babu ikon Allah ciki. Da inda ikon Allah ciki, to kaga za a sami tanakul. To saboda haka matsalan kadariya da muka sani dai da surutansu a cikin matsalan kadar, cewan bawa da ikon kansa ne da sauransu, kuma ya shiga cikin matsalatul ilmi ma, matsalatul ilm. Shi yasa a cikin matsalatul ilm suke cewa Allah, wal iyazu billahi, bai san abu ba kafin ya faru. Wato duk abubuwa ne suke har haɗuwa da juna, cewa sai da abin ya faru, tunda in bawa ne yayi, to kaga ai ba za a jingina, amma ba za su jingina wa Allah rashin sani ba fa a lokacin da duk wanda ya jingina wa Allah rashin sani ai ya zama murtaddi. To illa dai za su ce sai da ya faru ya sani, kamar yadda makarantar salafiya, yadda na faɗa ran nan ko, kamar yadda makarantar salafiya ita ma take faɗin irin wannan maganan a cikin wannan matsalar, cewa Allah yana da al'ilmul mutajaddid, ilimi mai sabunta, sai bayan abu ya faru Allah ke sani. Ina fatan muna fahimta. A nan kusan sun haɗu, ko da yake da bambanci mai girma tsakaninsu, domin su suna tabbatar da al'ilmul qadim. Su almadrasatu salafiya suna tabbatar da al'ilmul qadim, Tare da al'ilmul mutajaddid ɗin. Su ko Mu'tazila a'a, kawai a wajen su abu yana faruwa ne sannan Allah yake sanin shi. Wato dai maganganu ne masu cakuɗeɗeniya matuƙa da gaske. To amma muhimmin abu shine sun dage akan wannan matsalar na adalci, cewa ai daga cikin ma yaqtadihi al-abdul ilahi shine Allah in mutum ya masa biyayya ya saka masa akan kyautatawa da kyautatawa. Su kuma Allah ya riga ya rubuta wa kansa, sai suka fahimci rubutawa a matsayin ilzami, watan Allah ya tilasta wa kansa, wal iyazu billah. Allah ba abin da yake zama mishi tilas. Allah subhanahu wataala duk abin da yayi yana yi da mutlaƙin ikonsa ne, yana da iko akan komai kuma babu iyaka ga ikon Allah. Dan daga lokacin da mutum ya ce a in wane ye kaza sai Allah ya masa kaza, to ya ƙayyade ikon Allah. Watan Allah ba ya da wani iko kenan, wal iyazu billahi, sai yin wannan abin. Saboda haka alhali kuma Allah ya ce mana law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
من في الأرض
Inda Allah ya so ma sai ya sa kowa ya zama musulmi. Saboda haka yan uwa, kaga kuma sai bai so ba, bai yi hakan ba. Da haka kudurar Allah subhanahu wataala ba a mata iyaka, ba a cewa ga iyakan abin da yake iyakance kudurar Allah. Sannan akwai wata raddi muhimmiya da malamai suke wa Mu'tazila a nan wajen, domin su duk madrasar tasu ta gina akan wai ƙoƙarin tanzihin Allah. Menene tanzihi? Tsarkake janabin Allah daga kamanta shi da bayi. Shi yasa a wajen sifat za su ce Allah ba ya da sifofi irin na bayi, duk sifofi, duk ayatul sifat suke ta'tilin su. Shi yasa zaka ji wasu na kiran su al-mu'attila. Al-mu'attila da zaka ji littafi as-sawa'iqul mursala fi radd ala al-jahmiyyati wal mu'attila, jahmiyya masu bin Jahm ibn Safwan, mu'attila ko da yake shi a mawallafin littafin yana nufin a sha'ira, to amma dai al-mu'attila, an ce mu'attila, musha'ira ba mu'attila ba ne. An ce mu'attila ana nufin su dai waɗannan Mu'tazila ɗin. To abin mamaki, sai suka shabbaha Allah da bayi a cikin babin ayyuka. Shi yasa sai ana masu wani laƙabi, ana ce masu mushabbihatul af'ali wa mu'attilatus sifati. Wata a cikin ayyuka, don abin da ya haifar masu duk da wannan iskalin, sun kamanta Allah da bawa. Tanzihin da suke so su yi a can a cikin sifa, shi suka kasa yi a cikin aiki. Sai suka kamanta Allah da bayinsa cikin aiki. Sai suka ga cewa bawa shine wanda idan aka yi masa abu, in ya biya wanda ya yi yanda aka yi alkawari, to ya yi adalci. In ya biya ba yanda aka yi alkawari ba, ya yi zalunci. Wannan adalci ne a mantikin bawa, a mantikin bawa, a hankalin bawa, a ka'idar bayi. Amma a wajen Allah subhanahu wataala, wanda da bayin da sakayyan da komai duka nasa ne, kuma kafin ka aikata aikin sai da ya kewaye ka da ni'imomi na shiriya zuwa ga aikata aikin da iko na aikata aikin, ai kaga ba za a kawo wannan ka'idar a cikin janabin Allah subhanahu wataala ba. Ba za a ɗaurawa janabin Allah wato makamancin wannan abin da suke ɗaurawa ba, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka dai kataba ala nafsihi rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa kansa yin jin kai, amma sanyawa ne na iltizami, ya so yayi, ba wani dalili ya tilasta masa ba, subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce abin da zai baka wato dukkan siyakin Alkur'ani nan wajen fa ana maganan azaba ne, ana maganan kafirai ne, amma kaga har a wannan siyakin Allah subhanahu wata'ala rahma yake korowa. Ko qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillahi kataba ala nafsihi rahma. Har yanzu maganar rahma yake yi, saboda dai yadda rahmarsa ta rinjayi azabansa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah subhanahu wataala ya jingina wa gafara da rahma, ya sifanta kansa da su, amma azaban sai ya sifanta azaba da su, bai jingina wa kansa a matsayin sifansa ba, subhanahu wa ta'ala. Ga nan kuma lamma afraga Allahu min al-khalqi kataba fi kitabin huwa mawdu'u sahifatun hiya indahu ala al-arshi inna rahmati sabaqat ghadabi.
Rahamar Allah subhanahu wataala ta rinjayi fushin Allah, ko da yake malamai suka ce ko ta riga fushin Allah, suka ce amma a sabqu sabqul katharati ne, ba sabqul zamani ba. Kar ka ji an ce ta riga ka ɗauka a to fushin Allah da rahamar Allah wani ya riga wani samuwa, ɗaya ba kadimi ba ne kenan. Domin in ka ce wannan ya riga, ya nuna wanda ya rigan shi kadimi ne, wanda aka rigan ya zama hadisi had muhdasi kenan. To aka ce a'a, sabqul kathara ta fi yawa ake nufi. Wallahu alam. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Lalle Allah subhanahu wata'ala zai tattaro ku zuwa ranar tashin kiyama. Babu kokonto cikin wannan cewa Allah zai tattaro mu gaba ɗaya, zai tattaro halitta zuwa tashin kiyama, babu kokonto. A nan ba a ce la yajma'annakum fi yawmil qiyamati, sai aka ce ila yawmil qiyamati, saboda wata dukka ta Alqur'ani, dan a nuna mana in dai abu ya samu, in dai abu ya samu, to ba ya da bambanci da wanda yake cikin santsi a hanyarsa zuwa lahira. Idan mutum yana cikin santsi yana gangarawa, yana da yanda zai ya jinkirta tafiyarsa ko ya tsayar da tafiyan ko ya hana tafiyar. In dai ya samu, to tafiya yake, ba ranar da zai ce bari in ɗan dakatar in huta da wannan saurin tafiyan da nake yi zuwa lahira. Sai Allah ya ce mana la yajma annakum ila yawmil qiyamati, tafiya kuke yi zuwa ranar tashin kiyama, babu kokonto cikin wannan, dole sai kun tafi. Ba wanda zai ce bari in ɗan tsaya in huta na je daga baya. Alladhina khasiru anfusahum, bari mu dan dakata saboda alladhina na alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Mu ƙara jira. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, waɗanda suka taɓe rayukansu, suka rasa kawunansu. Wato kasan shi rashi kala biyu ne. Duk rashi idan ya zama abin da aka mallaka ne aka rasa, to babu damuwa, mai sauƙi ne in ya zama abin da ka mallaka ne ka rasa shi ko. To amma mafi munin rashi shine bawa ya zama ya rasa kansa, ya zama ya rasa kansa. To wannan rashi ya zama mafi munin rashi kenan. Akwai rashi na rasa abin da ka mallaka, akwai rashi na wujud ɗinka kai kanka. To a nan Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana waɗanda suka rasa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka rasa bin da'iya na fitra ɗinsu, suka rasa bin a shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to haƙiƙa sun rasa kawunansu. Wanda ya rasa kansa kuma ba yanda za a yi yayin imani, domin sai yana cikin hayyacinsa, ya san kansa, ya san wato kamar irin mutumin da ya riga ya nitsi, irin walillahi matsalul ala, kamar irin wanda suka zama a sun yi idmanin shaye-shaye, ya riga ya zama jininsu da tsokansu, ba za su iya rayuwa ba cikinsa ba. To ka san akan kai wani mustawa a cikin wannan idman ɗin da wannan zai zama kawai an cire rai a kansa, wannan ba yanda za a yi da shi. To irin wannan idan mutum ya kai wannan matsayin, to shi kenan an rasa shi saboda ya rasa kansa. Allah Ubangiji ya kare mu. Wallahu ma sakana fil
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Allah subhanahu wataala ya ce abinda ya wofinta daga wa huwa as-sami'ul alim. Malamai suka ce ma sakana motsi da abin da yake motsawa ɗin, duka biyun Na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce a'a, ba wai ana nuni zuwa ga dama ya an san ma sakana wa ma taharraka, amma ba abin da ake nuni zuwa gare shi ba kenan. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana nuni ne tun kafin ɗan adam, kamar yadda muka ce dama isharorin Alkur'ani suna zuwa da tariqatin khafiyya, tun kafin ɗan adam ya san cewa akwai wasu wurare wanda zalla rana ne ba dare, akwai wasu wurare waɗanda zalla dare ne ba rana. Ban ce a nan duniya ba, a duniyan ma akwai wuraren da rana ke tsawo na tsawon lokaci ba dare, akwai wuraren da dare ke tsawo na tsawon lokaci ba rana. To tun da haka ne sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo maka ma sakana, saboda idan ma daren zai yi ta tsawo bai ba rana, to wannan ɗin ma na Allah ne, in ya so zai kawo ranan. Idan ma ranan zai yi ta tsawo ba dare, shi ma wannan na Allah ne, in ya so zai kawo daren. Akwai wasu duniyoyi wanda su gaba ɗaya kullum suna cikin rana ne ko? Wato suna cikin yanayi guda ɗaya ne. Don haka dai duka waɗannan yanayukan na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Akwai wa huwa samiul alim. Mutane da yawa yana musu wahalan fahimta a ce akwai duniyoyin da rana ɗaya a wajensu, in ba wanda yake da ɗan fahimta a cikin falak ba, yana daidai da dubban shekaru a wajenmu da makamantan wannan. Amma abin da muke mantawa shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu fa wannan karatun a cikin rayuwanmu, kullum muna ganin sa ko kullum mutum zai bacci, in yana da rabo zai mafarki. Wani lokaci za ka yi baccin sakan 5, sai ka yi mafarkin awa 5 a cikin sakan 5. Masana ma sun ce mafarki duk tsawonsa ba ya kaiwa sakan 10. Duk tsawon mafarki ba ya kaiwa sakan 10, yana nan tsakanin sakan 7, 8, 9, duk tsawon da zai yi, saboda tarkizin kwakwalwan ɗan adam a cikin bacci a abu ɗaya ba ta wuce wannan. Amma a wannan sai kai mafarki ka je Makka, ka yi umra, ka wuce Madina, ka yi ziyara. Wannan a cikin ƙasa da sakan 10 aka yi, don ka san lokacin na Allah ne. In ya so sai ya faɗaɗa shi yadda yake so, in ya so sai ya taƙaita shi yadda yake so. Walahu ma sakana fil laili wan nahar. Lokacin na Allah ne, nashi, shi yake tasarrufi da shi yadda yake so, yake faɗaɗa shi ko ya takaita shi. Mun ga dai yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗaɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokaci a cikin kissan Isra'i da Mi'raj. Wa huwa samiul alim. Kuma lalle Allah subhanahu wataala shine mai ji kuma shine masani. Wannan ma yana cikin fitinonin su Mu'tazila, cewa in aka cewa Allah sami'u sai su ce a Allah ba sami'u ba ne, Allah wal iyazu billah, sai su kore wa Allah ji. Saboda su mene? Saboda su a kwakwalwan shi yasa ake ce musu mushabbihatul af'al. A kwakwalwansu ba zai yuyu a ji ba sai da kunni, ba zai yi a gani ba sai da ido. To in suka sai su ga to ai Allah ba ya da wannan jariha, saboda haka kawai sai su kore wa Allah wannan sifofin. Amma abin da suka manta, baccin nan da muke maganan shi yanzu, da yawa mutane ba su taɓa lura cewa suna ganin abubuwa a bacci ba, ba su taɓa kan tambayan kansu da me suke ganin wannan abubuwan ba. Zai yi bacci ya mafarki, ya ga abokin shi wane, ya ga abokin shi wancan, ya ga gidansa, ya ga wurare, ya ga duk ga abubuwa, amma ba idan sana rufe. Kuma gani zai yi cikakke irin ganin wanda yake ido biyu, ba wani bambanci, ba da wani duhu duhu ko da wani abu ba, zai gani gani cikakke cikin bacci ko, amma idan na rufe. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar maka ba kawai dole sai da idon nan zaka gani ba, da abin da Allah ya so. Kowace duniya tana da ka'idojinta, so da abin da Allah ya so a duniyan bacci ana iya gani ido na rufe. To bawa kenan, Allah yana bashi waɗannan darussan, yana riskan waɗannan abubuwan, balle mahaliccin bawa. Shi yasa muna yawan faɗi, duk masu wannan maganan wai ilimin Allah kadimi da mutajaddid da menene da sauransu, duk abin da suka manta guda ɗaya ne, shine lokaci Lokaci ni da kai ne muke buƙatar shi, wanda ke canzawa, ɗazu shi daban da yanzu, yanzunsa daban da anjima. Ɗazu bai kai yanzu ba, anjima ya fi yanzu. Wanda yake caccanzawa shi yake buƙatar lokaci.
Lillahi wahid.
To kuma shi ne saninsa yake bambanta tsakanin ɗazu da yanzu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ubangijin lokaci ne, lokacin cikin bayansa ne. Saboda haka shi lokaci ɗaya ne a wajensa. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Shi lokaci a wajen Allah duka lokaci ɗaya ne. Ina yawan faɗin wannan ko shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yana tasarrufi a irin wannan ka'ida. Kuna zaune a nan sai ya riƙa ce maka ga na a aljanna, gashi an yi kiyama, ga kana ganka cikin aljanna, ga kana ji takin takalminka a aljanna, ana nan a zaune a duniya. Yana faɗa wa mutane. Kuma sannan kada wai ma dan wasu za su ce a'a, ai an kusanto mashi da abin da zai zo ne sai ya gani da sauran duka irin waɗannan. To sai ya kawo mana hadisin da muka kawo shekaran jiya, da ya matsa zai ɗauko inabi daga cikin aljanna. Kaga yanzu ba maganan an kawo kamar talbijin ne ko makamantan wannan ba da sauransu, a'a, hakikatan ne ya kai hannunsa zai ɗauko inabin cikin aljanna ɗin. To ko dai ka yadda eh alamayin mulki wal malakut ne suka haɗu suka zama ɗaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙasa, wal iyadu billah. Ko domin ko a cikin mutane wanda zai je dan wasu, wani babban malami ya ce wai an yi abin kaman TV ne, kaman screen ne wai aka kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai abin da ya manta, ko yaro ƙarami ko cikin mutane mu yanzu, in ba yaro ƙarami da ya kankanta kuma bai saba ganin screen a gidansu ba, ba wanda yake zuwa cikin talabijin zai ɗauko abinci in ya ga ana ci. Ko ba haka ba? Ba wanda zai ga 'ya'yan itace a talabijin ya je zai miƙa hannu, ko yaro ƙarami. In mai hankali yayi wannan, sunan shi mahaukaci. Ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai hannu yayi zai ɗauko inabin, sai kuma ya dawo daga ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kaga wa huwa rasulullah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma wuri ma aka tattaro masa shi ko zuwiyat liyal ardu mashariqaha wa maghariba, aka tattaro masa duka ƙasa, duka wurare, su ma suka zama duk gasunan suna bai ne dai. Sai wanda ya ɗan ɗanɗana ma daga ya karatu a makarantansa irin Sayyidina Umar, sai su ma ga suna zaune a waje suna magana da wanda yake nisan mil 2000, ko suna magana da Sariyatu ibn Zunai, ya Sariyatu Jabala, suna nan suna magana da shi daga can, suna ganin shi a can. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba maganan wai ganin nan cikin duniya ba ne, a'a, gani ne na tsakanin alamul mulki da alamul malakut, sallallahu alaihi wa sallam. To balle subhanahu wa ta'ala mahaliccin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi lokaci gaba ɗaya a wajen Allah guda ɗaya ne, guda ɗaya ne, yanda ya dace da girman shi ne da azaman shi da buwayansa. Don haka duk abin da yake cikin dare da wanda yake cikin rana, wato duk mallakan sani. So waɗannan abubuwan ba su hukunci a wato ban su in ce a kai, to ba su hukunci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa as-sami'ul alim. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliya.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul a ghayra Allah attakhidhu waliya, ka ce masu wani Allah ne zan riƙe majibincin lamarina, fatirar samawati wal ardi, Allah da shi ne ya ƙagi sammai da ƙasai, Wa huwa yut'imu wala yut'am, kuma shine yake azurtawa ba a azurta shi, ko yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin. Ka ce masu an yi mun umarni in zama farkon wanda zai musulunta, farkon wanda zai imani ga Allah, kuma kada ka zama cikin mushrikai. A wannan yana cikin mu'jizatul balagh alqur'ani, wato mu'jiza na isarwa na alqur'ani. In ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala ce masa ya ka ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. Inda ba wajen alkur'ani ne, kowa ya san in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai amsa wannan umarnin da Allah ya zai ce ne a gairar Allah attakhidhu waliya, ko tunda magana ne akan janabin manzan Allah, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake cewa ka ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. To kaga ai kawai abin da zai ce sai ya ce wani Allah zan riƙe majibincin lamari. To amma saboda alqur'ani da mu'jizan balag na alqur'ani, yanda aka can ya saukan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya isar din. Saboda haka qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, Allah ya ce qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, ka ce wani Allah. An ce dalilin wannan lokacin da kafirai ne a Makka suka yi taro suka zo, wal iyadu billah, wai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san ba abin da ya sa kake wannan sai rashi, saboda haka za mu tara maka kuɗi har ka zama kafi kowa a cikin mu kuɗi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka ce masu ni zan buƙata zuwa ga wani Allah, ni ne zan zama mai bukatuwa zuwa ga wani Allah, zan riƙi wani Allah majibincin lamarina in bashi in dogara da shi. Nan wajen a makami ne guda biyu, akwai mukamin ƙudura, akwai makamin hikma. A babin ƙudura da sallamawa ga ikon Allah, wanda makami ne maɗaukaki, to a cikin dukkan lamurra ba a addini kaɗai ba, to mutum baya riƙe wani Allah ya dogara da shi akan komai. Ba addini, addini dama ba a dogara da wani Allah. Shine irin wanda Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya zo ya kawo duk abin da yake da shi a gida, aka ce mai kabar wa iyali, ya ce Allah da manzan Allah. Wannan babin kimma ce ta taslimi. Shine kuma irin wancan na mutumin Banu Isra'il din wanda ya zo bashi, ko aka ce ka kawo shaida, ya ce Allah, aka ce ka kawo kafil, ya ce Allah. Shikenan, tunda haka ne, da ya zo biyan bashin shi kuma kawai ya ɗauki kuɗin kawai ya jefa ruwa, ya ce ka je wajen wani. Ranar biya da ya yi bai sami jirgin ruwa da za ta kai ba, kawai ya jefa a cikin ruwa, ya ce kuɗin ya isa wajen mutum. To wannan ƙarshen ƙimman tawakkali alallah ke. Amma a hikima ba a ta'tili, babu laifi kai ruko da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala cikin lamurra a babin rayuwa da nema na rayuwa, ba hana ba. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kololuwa ne, saboda haka da wani wanda zai ce zai ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu bayan Allah, saboda haka a gairar Allah attakhidhu waliyan fatir samawati wal ardi, wanda yake shine duk in an ce fatirin samawati wal ardi ana fassara shi da makagi. Amma ina ganin akwai wani fassara banda makagi, wanda kuma gani a cikin alkur'ani, gani a cikin alkur'ani. Kamar wannan ayan ba maganan kirkira take yi ba da kaga. Da za su ce maka, malaman fassara za su ce maka mubdi'uhu ala ghairi mithalin sabiq, wanda ya kirkiri abu ba akan wani misali da ya rigaya ba, ko? Amma gaskiya in ka koma cikin alkur'ani za ga fatar tana da wata ma'ana daban. Ita ce kuma ma'anan da ilimin science ya isa zuwa gare shi daga baya na theory in Big Bang.
Cewa fatirin samawati wal ardi, wanda ya tsatsaga sammai da kasai, shine ainihin ma'anan kalma, wanda ya tsatsaga su, ya rarraba su, ko alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara Min futur, tsatsagewa, ko idza sama'u infatarat, ta tsatsage, ko saboda haka fatirin samawati wal ardi nan ba ana maganin halittan na farko bane, ana maganin Big Bang din ne, wallahu alam, wanda ya tsatsaga sammai da ƙasai.
من فطور.
To amma iskali a nan wajen shine, shin sammai ma suna cikin duniyoyi ko ba sa ciki? To wannan kuma Allahu alam. Amma dai fatir yana nufin, kuma in ka lura ko kissan da ake kawowa na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ma yunsabu ilaihi, ana jingina mashi kuma ana jingina ma waninsa, yana cewa ban san ma'anan fatir ba sai da na ji wani Balarabe, wasu Larabawan ƙauye suna shari'a suka zo gabana, sai wani yana cewa yana rigima da ni ne akan wannan rijiyar, yana hana ni shan ruwa daga cikinta, wa ana fatartuha, wa ana fatartuha. To ai kaga fatara anan ana nufin tsatsagawan ne, ko shi ya tsatsaga ya, wata shi ya haka, ko ba haka ba? Ko da yake a can za a ce fatartuha, sai a ce ni na kirkire ta ko ta wace, amma dai har yanzu yana komawa zuwa ga matsalan tsatsagawa ne. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah subhanahu wataala shi ke ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. Nan wajen shi ma wata mu'jiza ce ta Alƙur'ani, domin it'am ana nufin dai kawai bayar da abin da rayuwa take bukatuwa zuwa gare shi, sa'an ko ruwa ne ko abinci. Wato duk wani Allah, duk wani Allah bai taɓa lahazan da yake wadatuwa daga wani al'adiyar ɗin yake wadatuwa daga wani a cikin abin da zai ci ba. Komai arzikinsa, wani ne dalilin arzikinsa. Ko me ya samu, ko me zai zama. Kuma so da yawa ma kila wani da ya zama dalilin arzikin nasa yana can, shi kila bai da ma abin da zai ci din. Amma haka Allah ya tsara azurta bayi wani sashi daga wani sashi. Za ka ga wani wai na ga wani bidiyo, amma dai ba wai ina faɗin ma'anan abin bane, ina dai nuna mana da yadda wani abu ke zama dalilin arzikin wani. Ko wai wani ya zo yana tsaye a kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin darih ɗin nan da yake da masu gadi ɗin nan. Sai wani ya zo yana addu'a, yana tawassuli, sai yake ce, "A ka daina wannan, baya amfanarwa, baya cutarwa," yake cewa mutumin. Sai ce, "A," ya kalle, sai ce, "Albashinka nawa?" Misali sai ya ce, misali sai ya ce, "Albashi na ₦100,000." Ce, "Ah, a kan shi kake cin abinci? Akan gadin wajen da baya amfanarwa, baya cutarwa, gashi yake amfanan ka, kake samu kake cin abinci, kake samun albashi. Shi yake amfanan ka, gadin wajen da baya amfanarwa, baya cutarwa, shi ne kai kuma hanyar samun abincinka." To saboda haka zai yoyu ka ga mutum mai arziki, amma abincinsa sai dalilin wasu matalauta yake iya samun abinci. Matalauta ƙwarai, in ba don su ba shi ba zai ci abinci ba. Ko wannan hikima ce ta Allah don ya nuna ma bawa shi ba komai ba ne, ba zai taɓa tsayuwa shi kaɗai ya wadatu daga waninsa ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shine wa huwa yut'imu wa la yut'am. Kowa da ka gani yut'am. Kuma in ma ba a hankali ba, sai ga mutum da kuɗin nasa da arzikin da komai, amma idan chef ya ɗanyi ya makara, ko masu girki ba su fito da wuri ba, ko makamancin wannan, Sai ka ga in ba hankali ba yayi ɗore ranan ba abin sahur, an rasa yadda za a yi. Wato dai shi ɗan adam ba zai wadatu daga waninsa, ɗan uwansa ɗan adam ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yut'imu wala yut'am, shi ba mai ciyar da shi, baya buƙatuwa zuwa ga ci, kuma ba wani halittan Allah da baya buƙatuwa zuwa ga abinci, babu shi. In dai sunansa halitta, to yana da nau'in abincin da yake rayuwa da shi. Ina fatan mun fahimta. In dai halitta ne wannan abin, to akwai abin da shi ne wato yake kiyaye rayuwarsa, to shi wannan shine ta'am ɗinsa, shine abincinsa. Ya ce kul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ya ce ka ce ni an yi mun umarni in zama farkon wanda zai musulunta. Wannan ma ka'ida ce muhimmiya ta yaya idan kana son abi umarni, kai shugaba da kake kira zuwa ga umarnin ka zan farkon mai aikatawa. Wannan duka masanan ilmul ijtima da ilmul nafs sun yi ijma'i a cikin wannan. Sau da yawa muna ɓata lokaci ne wajen faɗa wa mutane kyawawan halaye. Wannan kuma shine matsalan masu da'awa a yanzu da malamai da duk dai da dama daga cikinmu. Wato ina nufin daga cikin al'umma, ba wai na sa kaina cikin malamai bane, ni almajiri ne. Za ka ga suna yawan faɗin magana a aikata, suna yawan kira zuwa ga a aikata abu, amma daga cikin dalilin da ke hana al'umma aikatawa, al'umma ba ta ganin wannan ɗabi'an tare da su. Da a ce suna aikata wannan abin da suke kira, da ba za su wahala ƙwarai da kalma ɗaya ko biyu in suka ce a yi, sai Allah ya sa mata albarka, sai a amsa. To amma abin da yasa suke ta maimaitawa, biyayya yake wahala, saboda su ma suna da rauni cikin kamanta abin da suke kira zuwa gare shi. Shi yasa mun sani masanan tarbiyya suna gaya mana duk yanda zaka zama mai wa'azi ga yara da faɗa musu su zama masu gaskiya da sauransu, ko ke mama da faɗa musu su zama masu gaskiya da sauransu, amma idan a aikace ana ba da kuɗin cefane a idonsu kina yin wasu dabarbaru, idan a aikace kana wa yara umarni da rahama da jin kai da sauransu, kana gaya musu amfaninsa, amma kai kana nan kullum cikin tsawa da tashin hankali ga mamarsu. Idan a aikace kana masu umarni da su zama mana gari, su zama mutanen kirki, su zama masu gaskiya, amma kai kuma a gabansu kana yin waya da wani, kana gida, suna cikin gida tare, ka ce a wallahi ina office, koko irin wannan, ko ku ɗauka ku ce bana nan, to ka san kana ɓata lokacin ka ne. Ko ba za ka zama mai da'awa ba wanda da'awansa za ta yi tasiri sai ka zama wannan. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Idan kana kira zuwa ga abu, ka zama farkon wanda zai aikata wannan abin da kake kira zuwa gare shi. Wala takunanna minal mushrikin. Allah subhanahu wataala ya tsananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kasancewa cikin mushrikai, domin shirka, inna shirka la zulmun azim. Babu wani zalunci kaman hada Allah subhanahu wataala da wani. Wato babu zalunci ga Allah kaman zalunci ga janabin Allah. Zalunci ga janabin Allah kuma shine ka kirkiran masa niddi alhali shi ya halicce ka subhanahu wataala. Da haka shirka shine mafi girman laifi, kuma shine wato malamai suna kwatanta shi da ɗaya da asfar ɗin da suke biyo bayan shi. Matukan bawa zai je ga Allah subhanahu wata'ala baya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani a cikin bauta, to ana sa masa ran rahman Allah subhanahu wata'ala. Matukan zai zama sabanin haka, to wannan mutumin ba shi ba rabo a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu. A lokaci ya tafi da yawa. Idan mun sami lokaci, kila gobe za mu dan ƙara bitan kalma ɗaya biyu a cikin ayar kafin mu ci gaba. So na ga lokaci. Wannan ya ce ne ya yi noma, bayan ya girbe sai wani ya ce ya saya gaba ɗaya kafin ya fidda zakka. Zai iya sayarwa sai ya fidda zakkan kuɗi, ko dole sai abin da ya noma? A ƙa'ida dai abin da ka noma shi zaka ba su a ƙa'ida. To amma shi zakka yana cikin abin da shari'a tana kallon maslahan wanda za a baiwa ne. Kamar misali, abin da ka noma wani abu ne wanda in ka ce za ka bashi zai rasa yadda zai yi da shi misali.
Ko kuma kai kafi za ka iya samu ka siyar da daraja yanda za a amfana, to babu laifi idan ka sayar sai ka bashi ko ka ba masu haƙƙin zakka 1 bisa 10, gwargwadon dai abin da shari'a ta yi umarni. Wannan addu'a yake nema, mu ma muna neman nasa addu'a, kuma insha Allah za a yana neman addu'a daga dukkan yan uwa. Allah Ubangiji ya yi masa abin da yake ciki. To, wannan shi ma addu'a yake nema, kuma shi ma duka yan uwa a sanya shi cikin addu'a. Wannan kuma ya ce shi yana sai da motoci, yana tambayin yadda zai yi fitar da zakka ne na motocin. Abu mai sauƙi ne kawai, za a yi valuing motocin ne lokacin zakka, sai a fitar da zakkan wannan kuɗin. Yana da motoci sun zama cikin urudu tijara, sai a yi musu value. Duk kuɗin da ya kama kuɗaɗensu, to zai fitar da rubul ushur na wannan kuɗin. Sai dai value ɗin na kuɗin sayowa ko kuɗin sayarwa, mafi yawan malamai suna tafiya akan kuɗin sayarwa mafi yawa. To amma ka kuɗin sayarwa shi ai sai yadda ciniki ya kama a kasuwa. Wani malami kuma wanda na yadda da kaulinsa, wasu na cewa a kuɗin sayowa ɗin, saboda shine ainihin jarinsa na gaskiya. Shi kuɗin sayarwa wannan abin da kasuwa za ta kama ne, amma dai jamhurin malamai sun tafi akan kuɗin sayarwa. To amma a dan fita daga saɓani za a iya cewa tsaka-tsaki, wato a sa ainihin jarin da ya siya ɗin, ya sayi motar, da kuma ɗan riba komin ƙanƙantansa da in aka bashi zai iya sayarwa, sai ya kaddara wannan shine kuɗinta, sai ya kiyasta dukiyansa gwargwadon wannan. Na ga masu da motoci suna ta kallo na irin inda za su kyautata fitar da zakka, za su fitar da abu da yawa, kuma haka ne. Allah ya bada iko. Ba su kaɗai ba, har da masu ɗan property ɗan Abuja yawanci sun fi wannan, har da 'yan property su ma gidajensu idan lokacin zakka yayi da sauransu, da filaye da sauransu, duk sai a yi masu value, duk sai a yi masu value, sai a fitar da zakka. In dai na kasuwa ne, ba an gina ne don a zauna ko an gina don haka ba, in dai don kasuwa ake ginawa, kaga mutane sai zira mun ido suke yi. To ya kamata mu tsaya mu wannan karatun gaskiya, domin lallai haka ne karatu, lallai haka ne. Kana da gidaje ko kana da motoci na saidawa, to sun zama urudu tijara. Idan lokacin zakka yayi, za a yi masu kimanta kuɗinsu. Idan gidajen kuɗinsu zai kai 1 billion, to shi kenan 1 billion ya shiga cikin dukiyanka, za ka ba da rubul ushirin 1 billion, 25 million ya hau kanka na zakka. In dai na kasuwa ne na saidawa, kuɗin da kake juyawa ne. Amma in ba wannan bane, to ka wuce haka. Filaye, kar ka ɗauka kawai dan kana ta sayan filaye kana ɓoyewa, alhali kuma kai kana juya kuɗin ne dan ka siyar ne su tsada ka saida ne. Ai shikenan sun zama alqasdu min annama'u, sun zama na kasuwanci. Dan haka zakka ya hau kansu, zakka ya hau kansu. Kawai sai a zo mai lissafi. Wannan na tambayar hukuncin kamun waje a wuri a cikin sahun sallah. Bai halatta ba, bai halatta ba. Wannan yana tambayan hukuncin faɗin wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Ina jin bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin da ake cewa bayan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Eh, babu laifi, babu laifi. La da yake nau'i ne na zikiri, babu laifi. An yi saɓani, hadisin da ya zo a kan shi yana da rauni, amma dai amatan babu laifi dan an faɗa, saboda ɗaya daga cikin zikiri ne na Allah subhanahu wataala da tabbatarwa, musamman kuma a wani waje banda wannan ya zo ya inganta a ce bala'i. Saboda haka ko da wa nahnu ala zalika min shahidin shi kan shi bai zo a cikin hadisi ba, to amma dai malamai da dama, musamman malaman Malikiya, sun tafi akan babu laifi. Da yawa daga cikin malamai babu laifi a cikin faɗin haka, saboda nau'i na zikiri ne. Kaman a faɗi sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne a yi salati, kaga shi ma matsala ne na saɓani. Da dama daga malamai sun tafi akan cewa za a iya yi in an ji. Akan cewa za a iya yi, saboda baya cikin maganganun mutane da hadisi ya hana a cikin sallah. Wannan yana tambayan bambancin sallar mutum ɗaya da jam'i a tarawih. To idan ya tabbatar zai natsu yayi da kyau shi kaɗai ɗin, to shine yafi dacewa da sunna.
Amma yana tsoron in shi kaɗai ne ba zai iya samu yayi yadda ya kamata ba, to ya ƙarfafa da yan uwansa musulmi, shine abin da ya fi kamata, ya je jam'i kenan. Muna tambayin hukuncin addu'an jam'i bayan sallan farilla. Babu wani laifi, babu wani laifi ku haɗu ku yi addu'a. Addu'a ko da yaushe yana da kyau, to kuma dubrar salawat yana cikin lokutan da addu'a suka fi karɓuwa. To amma bai zo a cikin da isnadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce a yi addu'a bayan sallan farilla a taru jama'a a yi, wani yana yi wasu suna amsawa ba. Amma an yi umarni da yin addu'a amatan bayan sallah, to kuma wannan ya shiga ciki. Saboda haka babu laifi dan an yi addu'a jama'atan. Yawanci abin da yasa ake yi jama'atan, yawanci ina yawan faɗi, al'umman mu suna da ƙarancin sanin abubuwan da ake karantawa na addu'a. To sai ya zama idan liman ko malami ko ɗaya daga ciki wanda ya yi, sai ya riƙa yi, sauran suna cewa amin, da fatan su zama sun yi musharaka cikin ladan. Wani na tambaya wai shin ya halatta wanda ba musulmi bai shirya maka buɗe baki ka kuma sha ruwa tare da shi? In dai ba a yi abin da Allah ya hana ba a wajen buɗe bakin, in dai ba a aikata abin da Allah ya hana ba, ba a ci abin da Allah ya hana ba, ba komai. Menene? Ai abinci ne. A shari'a bata hana ka amsa gayyatan abincin wanda ba musulmi ba. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Addini bai hana ba. Amma idan ya zama ya haɗu da abin da Allah ya haramta, sawa'un cikin abin da aka ci ko cikin abin da aka yi, to wannan abin sai ya zama shine haramtacce ɗin. Wallahu alam. Wannan ya ce mutum ne ya je a wata ƙasa, ya je sai yana kallon hanyar fitowar rana, saboda shi ya ɗauka kawai duk a kowace ƙasa inda rana take fitowa nan ne gabas. Kawai yana kallo. To ai ko a Madina ma wajen fadawar rana ne gabas. Ko a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ai wajen fadawar rana ne gabas, ko ba wajen fitowanta ba. Ala kulli halin sai yayi salloli da yawa a haka, sai daga baya aka gaya mashi. To lokacin da aka gaya mashi sai ya gyara. Saboda kaga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masjidul Qiblatayn, da aka zo aka same su aka ce musu an yi sallah tare da manzon Allah kuma ya juya, ba cewa suka yi bari su canza wannan sallan gaba ɗaya ba. To malamai sun yi fitar da masail da yawa daga cikin wannan juyawan da suka yi kamar yadda suke ɗin. Saboda haka iyakan ijtihadin sa ne, matukan akan ijtihadi ya gina yayi waɗancan sallolin, to shikenan yanzu sallolin da zai istiqbal sai ya fuskanci alqibla ya sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina.